أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. Insha Allahu yau cikin ikon Allah za mu bayani ne musamman a kan abin da ya shafi wato ƙarin ni'ima. Mun ba ku magunguna musamman abin da ya shafi na ni'ima, kuma alhamdulillahi wasu sun yi amfani da shi sun ji daɗi, wasu kuma suna neman ƙarin bayani. To ala kulli halin, duk abin da muka bayar muna bayarwa ne domin ku gwada kuma ku samu amfani. Shi yasa muke baku mu ce ku haɗa kaza, ku haɗa kaza, ku yi amfani da kaza. So kamar yadda muke cewa, duk abin da muka baku muka ce ku haɗa general ne, kowa zai iya amfani da shi. Sai dai zai iya zamantowa kai ya maka amfani, wannan shi ko ba zai mai amfani ba, ko kuma ke ya miki amfani, waccan ba zai mata amfani ba. To shi yasa request, roƙo yayi yawa, shi yasa har muka fara fitar da magungunan muna sana'antawa, kuna zuwa kuna ɗauka kuma kuna amfani da shi, muna tuttura muku a sassa na duniya. To yau ga duk macen da ta sha maganin sanyi infection kamar yadda na faɗa wancan lokacin, kuma ta samu sauƙi, kuma alhamdulillah aka samu waraka. Muna so dama abu mataki mataki. Idan mace ta ce ba ta da ni'ima, me ya assasa rashin ni'ima? Rashin ni'iman ya zo ne haka nan? A'a, akwai dalili. To a hankali da kuma bincike na ilimi da kuma tunani na yau da kullum, babu yadda za a yi abu ya zo da kanshi sai da akwai musabbabi. To abin da ake so shine musabbabin, me ya kawo musabbabin, sai a yi maganin musabbabin, sannan sai wannan abin da ake so ya dawo. Ba ni da ƙarfin gaba, ba ni da ƙarfin mazakuta, ba ina da rauni. Me ya kawo raunin? Me ya kawo rashin ƙarfin? Shine abin dubawa. Idan aka samo abin da ya kawo rashin ƙarfin, sai a yi maganin rashin ƙarfin, sai ƙarfin ya dawo. Na sha gaya muku wasu cututtukan ma ko ba ku sha magani ba, in kuka kiyaye abubuwa za su dawo. To wannan shine. Masu buƙatar ni'ima, ni'ima sun yi amfani. A cikin magungunan ni'ima da muka ba da muka ce ku yi amfani da shi mata, cikin kashi 100 alhamdulillahi an samu wajen kashi 75 sun yi amfani da shi kuma sun samu nasara. Sai dai me, idan suna da sanyi ko da ya tafi zai dawo. To alhamdulillahi mun haɗa muku maganin ni'ima ɗin. Ga duk mace da take son maganin ni'ima ta dawwama a jikinta, ba wai ta tafi ta dawo ba. So mun haɗa muku. Ga duk wanda take buƙata, kamar yadda muka saba, sai ta tuntuɓe mu a lambobin da muke sawa domin ita ma ta samu ni'ima. Ni'imar ita ce gamsuwa da kuma tabbatar da ƙarin zamantakewa na aure ba zai samu matsala ba. Don duk namijin da yake zakance yake zuwa mace yake samun ta a bushe, ba wani ni'ima ba komai, to wannan bushewar tata da sauransu ita take sa take illata shi, shi ma har ya zamanto ta ɗauke nata, ba ta filin, ba ta sha'awa har ta ɗauke mana shi. So duk wanda take buƙata, ga yanan za mu fara bayarwa, sai ku tuntuɓe mu, sai mu aika muku ko mu gaya muku kuɗin shi. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma muna muku fatan alkhairi.